ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Arkilla, inda muke karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau a Lahadi 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Sad, mun tsaya aya ta 48, yau za mu tashi aya ta 49. Hadha dhikrun wa innal muttaqina la husna ma'ab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Bayan Allah ya kawo mana kissoshin annabawa da ya faɗi a cikin wannan sura, daga Annabi Dawud da Annabi Sulaiman har zuwa na ƙarshe da ya faɗi, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da Annabi Ismaila da Annabi Alyasa'u da Annabi Zulkifli, bayan duk ya faɗe su, ya ce dukkanin suna cikin zaɓaɓɓu, sai ya ce hadha dhikrun, wannan kissar tasu da aka faɗi da labarin su da makomarsu da makoman masu ƙaryata su, wannan tunatarwa ce aka yi. Bayan Allah ya faɗi wannan, sai ya kawo muna kasuwar mutane zuwa gida biyu, da waɗanda za su bi hali irin na waɗannan annabawan da waɗanda suka bi su, da kuma waɗanda za su bi hali na irin waɗanda suka saba musu. Ko waɗanne ya kawo su, sannan ya kawo me sakamakon su. Sai ya ce wa innal muttaqina la husna ma'ab, waɗanda suka bi dokokin Allah, suka yi da'a ga annabawa da manzanni waɗanda aka faɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallam na mutanensu da waɗannan mutanen, To suna da kyakkyawan makoma. Don haka duk wannan labarin ba an ba da shi a banza ba ne, an ba da shi ne domin a ɗauki izina, ya kasance annabi ne aka turo, an halicci ɗan adam, an turo mai annabi, in ya ga dama ya bi, in ya ga dama kada ya bi. Wanda ya bi ga kisoshi ne an su an kawo, wanda suka kafirce ga kisoshin su an kawo, wanda suka bi ga tanadin da aka yi musu, kyakkyawan makoma, wanda suka kafirce ga tanadin da aka yi musu. Don haka Allah ya ce wa innal muttaqina la husna ma'ab, lalle waɗanda suka yi takawa, suka yi da'a, suka bi annabawa da manzanni, suka yi abin da aka ce su yi, suka hannu daga abin da aka hane su, suna da kyakkyawan makoma. Jannati adnin, ita ce aljanna ta dawwama, mufattahatan lahumul abwab, wadda za a buɗe musu ƙofofi, ko da za su je ƙofofinta buɗe suke. Watan cewa mufattahatan lahumul abwab alamu ne na karanci da girmamawa. Babban mutum ana buɗe mai ƙofa a ko'ina. Kaga ashe yan aljanna su ma ana buɗe musu ƙofa, ƙofofin buɗe suke, ko da za su zo za su iske ƙofa buɗe. Shine mufattahatan lahumul abwab. Muttaki'ina fiha, suna gincire a cikin aljanna. A karatu a shama'il da muka yi nan mun faɗi ittika yana da fassara guda uku, duk an yi ta a nan. Duk wannan malaman tafsiri sai wannan fassara game da ittika. Ittika yana ɗaukar gincire, mutum ya kaskincira gehe, yana ɗaukar gincire da hannu, kuma ya ɗaukar zaman tamatela, duk ana ce musu gincire. Don haka muttaki'ina fiha, suna gincire a ciki, ko suna zamne zaman sun gincira ga wani abu, ko suna zamne zaman sun yi tamatela, sun yi tarabbo. Yad'una fiha bi fakihatin kathiratin, suna kiran a kawo musu abin marmari da yawa, ko wani abin marmari suke so suka yi kira za a kawo musu, wa sharab, da abubuwan sha iri daban-daban waɗanda suke so su sha. Wannan duk ni'ima ce da Allah ya wa 'yan aljanna. Sai ce bancin abinci da abin marmari da abin sha, suna da wasu abubuwa. Wa indahum qasiratu
وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Allah ya ce wa indahum qasiratu tarfi, kuma suna da mata masu gajeren gani waɗanda ba su ga takaitaccen gani, waɗanda ba su ga kowa ba sai mazajensu. Mun yi bayani a baya da irin wannan ayat ta wuce mu a cikin suratul Safat, cewa yana cikin abin da Allah ke yabon mata 'yan aljanna da shi, cewa ba su ga kowa ba sai mijinsu. Kuma wannan kira ne ga matan duniya domin su yi koyi da haka. Gwargwadon yadda mace ta zama bata san kowa ba sai mijinta, gwargwadon yadda ta fi jin daɗin rayuwarta, kuma mijinta ya fi jin daɗinta, kuma aka fi samun zama lafiya. To su mata aljanna da aka halicce su ba su ganin kowa, ba su ganin halittar kowa, bale su ga wannan ya fi mijinmu kyau, wannan ya fi mijinmu aikin ƙwarai a duniya, wannan aljanna ce ta kai kaza. A'a, masu takaitaccen gani ne, ganin su ya takaita ga mazajensu. Atrab, madaidaita, masu daidai shekaru, daidai wajen kyawo, sannan daidai wajen soyuwa ga mijinsu, su ne atrab. Don haka babu magana kishi, babu magana wance ta fi kyautata min ko na fi, duk daidai dai suke. Shekarunsu daidai da juna, kyawunsu daidai da juna, son da mazan su kai musu daidai da juna, shine atrab, masu komai daidai da juna. Sai Allah ya ce hadha ma tu'aduna al-yawmil hisab, wannan shine alƙawalin da ake muku na ranar sakamako. Ga muna yanzu muna ta jira, ana ta karantawa, ana cewa Allah ya yi alƙawali, to za a kai radda za a cewa hadha ma tu'aduna al-yawmil hisab, wannan shi abin da aka yi muku alƙawali ga ranar sakamako. Kuma duk mai hankali ya san za a kai haka. So nawa ana cewa saura wata kaza azumi, saura wata kaza azumi, haka fara saura kwana kaza azumi, har aka zan sanarwar ganin wata ake. Yanzu ga ana azumi, saura kwana kaza sallah, saura kwana kaza za a zo ta wuce. Don haka wannan rayuwar ma za ta zo ta wuce, abin da ake alƙawali zai zo. Inna ma tu'aduna la'ati, duk abin da ake muku alƙawali zai zo. Don haka Allah mun gaskata ka, mun gaskata manzanninka, mun gaskata littafanka, mun gaskata za a yi tashi bayan an mutu. Ya Allah, ka ba mu abin da kake muna alƙawali. Allah, ka yafe muna kurakuran da muka yi. Allah, ka karɓi ayyukan da muka yi na ƙwarai. Allah, inda muka kasa, mu ne masu kasawa. Allah, kai ne mai yafewa, kai ne mai cikawa. Allah, ka cika muna wannan alƙawari da muke shauki, muna jin daɗi a ce muna hadha ma tu'aduna, ga abin da ake muku alƙawari. Allah ya sa a yi muna alƙawalin, a cika muna alƙawalin, mu gani mu ji daɗi. Hadha ma tu'aduna al-yawmil hisab, wannan shi alƙawalin da ake muku na ranar sakamako. Kuma wannan yana yankewa ko bai yankewa? Sai Allah ya ce inna hadha
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Allah ce inna hadha la rizquna. In Allah ce ga abin da ake muku alƙawari, sai ya ce wannan shine arzikin mu, malahu min nafad, baya da yankewa. Ma indakum yanfadu kenan, wa ma indallahi baq, inda Allah tabbatacce ne. Ya ce hadha rizquna, Allah ya ce wannan arzikin mu ne, malahu min nafad, ba zai ƙare ba. Yanzu duk wani arziki da kake ciki, cikin abin da kake jin tsoro zai ƙare dole. Duk wani jin daɗin da kake, ko menene zai ƙare, ko dai kai ka ƙare ka bar shi, ko shi ya ƙare ya baka, ko yana nan baka iya amfani da shi. In ka ga wani tsoho da ya kai shekara 80, 90, sai ka ga duniya me a fa'idarta, komi yake da shi bai da amfani gare shi. Saboda me? Saboda arzikin ya yanke. Don haka wani abun daɗi an ce ya baccin kaza kaza, shi kan shi ko ya ci baya jin daɗi. Duk abin nan da ake faɗi, hatta matan hurul ini da ake magana, wani mutum ya kai wasu shekaru babu shi babu mata a nan duniyan, baya jin daɗin su. Abinci an ce ya bacci shan suga, abinci an ce ya baccin mai matsi, abinci ko ya sa ga baki bai jin daɗi. Kaga mai yankewa kenan, ma inda kuma yanfadu ɗin kenan, abin da a wajen ku yankewa yake, ƙarewa yake. Amma inda Allah, abin da inda Allah shine ba, shine abin da ke tabbata. Allah ka ba mu wannan. Sai bayan Allah ya kawo wannan, sai kawo siffar ƴan wuta, su kuma da suka kangare ma manzannin. Ji abu zai sauƙi gare shi. Watan mutum yana buƙatar muwafaka daga Allah, amma musulunci sauƙi gare shi. Wa'annan abubuwan duk an baka ansa, wanda yayi kaza za a yi mai kaza, wanda yayi kaza za a yi mai kaza, duk an baka ansa, an gaya maka ga yadda za su zo. Yanzu waɗanda suka bi manzanni ne, bayan Allah ya ba mu labarin manzannin, ya ba mu labarin wasu sun bi su, wasu sun kafirce musu, sai na yanzu yana ba mu labarin to ga sakamakon waɗanda suka bi su mun ji. To yanzu bayan ya gama, to ga sakamakon waɗanda suka kafirce musu. Allah ya ce hadha
هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Allah ya ce hadha, wannan kenan shine na ɗan aljanna, mun gama da shi. Amma kusan bayan aljanna ɗaya ba ne ba, waɗanda suka yi biyayya ba ɗaya ne. Wa inna lit-taghina, lalle waɗanda suka yi ɗagawa, suka yi girman kai, suka ƙi biyan manzanni, suka ƙi biyan littafai da aka sauka suwa, la sharra ma'ab, suna da mummunan makoma. Ji wancan la husna ma'ab, kyakkyawan makoma, wannan la sharra ma'ab, mummunan makoma. Don haka Allah ya tsare mu da yin mummunan makoma. Menene mummunan makoma? Allah ya ce jahannama yaslaunaha, wutar jahannama ce za su shige ta, za su ɗanɗane ta. Fa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa, mummunar shimfiɗa kenan, ya kasance wuta ce shimfiɗarka, can za a jefa ta, za a jefa mutum ciki. Allah ya tsare mu. Hadha falyazuquhu.
هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
Allah ya ce haza, wannan kenan, falyazuquhu, su ɗanɗane shi, hamimun, ruwan zafi masu tafasa za a ba su su sha, wa ghassaq, da kuma ruwan sanyi na kankara. Don haka ruwa da suka kai yanzu wannan lokacin, in ka sha ruwan sanyi masu kankara kanka ka wani ciwo, za su shiga cikin ciwo. To ruwan zafi za a ba su waɗanda suke tafasa, ƙarshen digiri na tafasar ruwan zafi, sannan a ba su na sanyi waɗanda ke ƙarshen digiri na sanyi. Sai kasance in sun sha waɗannan zafi, in sun sha waɗannan sanyi wanda ke kaiwa cikin kansu, sai kasance babu kowane irin daɗi. Kaga akwai wahala kenan. Shine Allah ya ce hadha falyazuquhu, wannan kenan su ɗanɗane wannan azabar da za a yi musu, kuma za su ɗanɗane hamimun, ruwa masu tsananin zafi, wa ghassaq, da kuma ruwa masu tsananin sanyi masu fasa kai waɗanda ka kaiwa ga ƙwaƙwalwa in an sha, wa akhar, da wani abu wanda ba ruwa ba, wanda ba na sanyi ba, ba na zahi ba, ruwa ba ne shi, min shaklihi, irin yadda kaga ruwa haka yake, azwaj, kala biyu, kishiyoyi. Yadda ruwa za a ba su masu tsananin zafi, a ba su masu tsananin sanyi, haka komai ma za a dinga yi musu kishiyoyi guda biyu, guda mai tsananin wannan, guda mai tsananin wannan, guda mai tsananin zafi, guda mai tsananin sanyi, guda mai tsananin wahala, guda mai tsananin wata wahala kishiyar waccan wahala. Kaga iyakar wahala, wahala ce za ta dawwama ciki, kuma ba wahalar baɗai, wahala wannan ta jiki ce duk aka faɗi, wahalar da za su yi ta jiki da wahalar da za su yi ta cin abinci wadda ita ma ta jiki ce, ta shan ruwan zafi, ga shari'atu zakum. Duk bayan haka ne akwai babbakun maganganu da za a gaya musu da mummunan albishir da za a yi musu. Sai a ce musu me? Hadha fawjun muqtahimun ma'akum.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Suna nan cikin wuta, wuta ta cika. Dama Allah ya ce la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Wuta in ta cika, wuri in ya cika bai da daɗin zama. Ko gidan yari in ya cika, in mutane na cikin gidan yari aka sa suka cika, radda aka ce an fidda ɗaya daga cikin su daɗi suka ji, saboda space kawai ya ƙaru. Suna cikin ɗaki su 20, an cusa su ɗakin da ya kamata mutum huɗu ya shiga, da an hidda wasu, wasu su ji daɗi, ba daɗin an hidda wa daɗin wani ya tafi, a space ya rage. To in suna ciki an shigo da wasu kuma wahala suka yi, saboda wahalar da a ciki an yi cunkoso. To ana nan cikin cunkoson sai Allah ce hadha faujun, sai mala'iku su ce musu hadha faujun muqtahimun ma'akum, hadha faujun, wannan wani gungu ne muqtahimun ma'akum, wanda za su matso su shigo cikin ku. Watan duk wannan matson da kuke, to ga wasu nan za su gwamatso, za a gwamatso su cikin matso su shigo cikin ku. Qalu, sai su ce la marhaban bihim, ba maraba da su ba. Mutum yana maraba ya ce ga baki da su sallabo, to shi ma za a ce ga baki da su sallabo, ga wasu nan sun taho, ga wasu gungu nan za a matso su su taho. Sai su ce la marhaban bihim, ba maraba da su ba, innahum salun nar, ai ƴan wuta ne da za a zo mana da su. Mun san ba a zo mana da mutumin kirki, ƴan wuta ne. Ko mahaukaci ya ga wannan bugu ne sai ya ce mai mahaukaci. Don haka duk abu ne ya lalace, su ƴan wuta ne suna kiran wasu ƴan wuta. Don haka ga wani gungu nan za su matso su shigo cikin gogoriyon, za a matso su cikin ku. Sai su ce ba maraba da su ba, ai ƴan wuta ne za a zo muna, ba mutanen kirki ne za a zuwa ba. Su kuma sun kawo sun ji wannan labarin sai su ansa musu. Qalu bal antum.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Qalu bal antum la marhaban bikum, sai wanda suka shigo su ce wanda suka ce kuma ba maraba da ku ba, wacce yana son ku tarbe shi, wacce yana son ku yi mai magana ƙwarai. Kaga abu ya koma la'ancece ne ya tsakanin su. Wannan bakan magana kuma cikin gida ko gidan yari ne aka sa mutane suka fara shigowa da zage-zage, babu daɗi. Ba su je to bale yanzu wuta ce an shigo da sun ce kuma ba maraba da ku ba, wa ya ce yana son ku yi maraba da shi? Bal antum la marhaban bikum, antum qaddamtumuhu lana, ai duk ku kuka kai mu ga wannan, ku kuka gabatar da mu a duniya, ku muka dinga biya kuna gaya muna haka. Fa bi'sal qarar, Allah ya ce tir da matabbata, nan za su tabbata cikin wutar jahannama, ana ta wannan la'anceceniya, ana ta wannan zage-zage. Wasu malamai suka ce akwai wani babban malami kudwa, Imamu Ahmad, da aka sa shi cikin gidan yari. Ɗan gidan yari suka ce mai, ya kai Imam, ka yi haƙuri, ɗan kwanaki ne ɗan kaɗan sai ka fita sai ka koma. To irin wannan in mutum ya shigo cikin wahala ya iske mutane suka ce mai ka yi haƙuri, ba komai ba ne, kaza kaza ne, sai ya ji hankali na ya kwanta, sai a rage mai. Amma yanzu da shigowa ka an ce ba maraba da kai ba, kai ma ka ce kuma ba maraba da ku ba, an fara zage-zage, kaga babu kwanciyar hankali. An ce duk ku kuka kai mu cikin wannan arkani, watan yadda nake jan arkanin nan kowa yana cikin arkanin nan. Fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikuna, dukkaninsu suna cikin azaba, sun yi tarayya cikin azaba. Allah ce fa bi'sal qarar, tir da wuta a matsayin makoma. Qalu rabbana man qaddama lana.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Qalu rabbana man qaddama lana hadha, sai su ce ya Allah, duk wanda ya gabatar muna wannan abin da muke ciki, yaje shine sanadiyar jawo mu ciki, fazidhu azaban dhifan fin nar, ka ƙara mai azaba ta ninki a cikin wuta. Abin ya koma la'ancece ne ya tsakanin su. Ku kunka bal antum qaddamtumuhu lana, ku kuka sawo mu ciki. Su ce rabbana man qaddama lana hadha, in mu muka sawo ku Allah ya sani, ya Allah duk wanda ya sa wani cikin wannan lamari, kaga abu ya koma zage zage, abu ya koma sai kawai an mai san ma Allah. Yanzu suka mai san ma Allah lamari. Allah ka ba mu ikon mai san maka lamarin mu muna da rai, ya kasance mun mai san ma Allah yadda kake so, Allah haka za mu yi yadda kake so, ba mu muka zaɓa ba, kai ka zaɓi a yi azumi cikin wannan wata, Allah mun yi, kai ka zaɓi a kame baki lokaci kaza, a sha ruwa lokaci kaza, Allah mun yi maka da'a da biyayya. Ya ishe ka ka dinga ihtisabi, neman lada ga Allah waɗannan abubuwan. Yanzu azumi ya fara wahala, rana ta fara zafi, ba kamar 10 na farko ba, so ka dinga ihtisabi ga Allah. Kowa yanzu nan ruwan sanyi suna burge shi, a kawo mai abin kuma ba su fi ƙarfi ne ba, yana da su, Amma ya dangana. Allah ga lokacin da yake so a sha ruwa, to sai lokacin za a shan ruwa. Wannan ka dinga ihtisabi, kana neman lada ga Allah. Shine Annabi ke cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban. Duk wanda ya yi azumin Ramadana yana imanin da Allah, yana mai neman lada wurin Allah, yana neman Allah ya bashi lada, sai ya kasance an gafarta mai zunubai ne da suka gabata. Don haka su wannan za su dinga koma ma Allah cikin wuta, suna wa zargin juna, ku ne kuka yi sanadiya, ba mu ne ba, ku ne. Sai su ce to Allah, kowane na Allah ka isan mu gare Allah, ka ƙara mai azaba. Fazidhu azaban dhifan minan nar wa dhifan fin nar. Yanzu fa sai su fara magana cewa sun ga duk su ne masu girman kai, masu taurin kai cikin wuta, ina su Bilal, ina su Suhaib, ina su Ammar? Sai su fara tambaya, ba su gansu ba. Wa qalu malana.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Allah ya ce wa qalu malana la nara rijalan, sai su ce ma kansu a tambaye, to mun gan ku, ku mun san ku, kuma mun gan ku, amma me yasa ba mu ganin wasu mazaje, wasu mutane, kunna na'udduhum min al-ashrar, mun kasance a duniya muna kidanya su cikin ashararun mutane waɗanda ba kowa ba, ba komai ba, ba su da wata daraja, su Bilal, su Suhaib, su Ammar, wanda muka yi ta'azabtar da su, waɗanda asalin su bayi ne, waɗanda asalin su ba kowa ba ne, su Salman. A nan a karatun Shama'il mun karanta kissar Salman, yadda Allah ya kuɓutar da shi daga wannan bauta zuwa wannan bauta, har ya zo ya shiga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shine manyan mushrikan Makka ke tambaya, me yasa ba mu ganin waɗannan mutanen waɗanda a duniya muna kiran ya su cikin ashrar? Watan shi Allah yana da hikima, yana da iko, yana da adalci. Kamar yadda muka karanta a jiya ko shekaran jiya, cewa shekaran jiya ne, cewa wannan duniyar muna ganin azzalumi yana yin yadda ya ga dama kuma ya mutu cikin zalunci ne. Muna ganin wanda an ka zalunta yana cikin wahala kuma ya mutu cikin wahala ta da an ce wannan duniyar ɗaya ce, babu hisabi, babu sakamako, da babu adalci a rayuwa. Amma sai Allah ya wani gida da za a saka. Don haka duk mutumin da ake gani ba komai ba a nan duniya, in ya bi Allah ranar lahira sai Allah ya daga daraja ta ya mai sai wani abu. A inda Allah, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah baya kallo zuwa ga surar jikinku wafi kyau, zuwa ga jikinku wafi girma, wafi ƙarfi, walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sai dai Allah yana kallo zuwa ga zukatanku da ayyukanku. Wa yafi zuciya ta ƙwarai, wa in an ka ce mai Allah yana karaya, wa in aka ce mai ko ce mai aka yi wani don Allah sai ya ji duk jiki na yayi sanyi, an ga an hada shi da Allah. Wa in aka rance mai da Allah an yanke mai jiki, da an rance shi mai da Allah, wato wa ke ganin girman Allah. Wa ila amalikum, kuma zuwa ayyukanku, wa amalikum da ayyukanku. Allah yana diba zuwa wa yi aikin ƙwarai, wa in yake bantu yana aikin ƙwarai. Don shi ko a nan duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi, Allah lalle yana da wasu mazaje wa'anda ash'atha akbara, zaka ga gashin su yayi gizo, jikin su yayi kura, madfu'un anil abwab, wanda aka dunguje ga ƙofa, ba a bari ya ga gwamna, ba a bari ya ga sanata, ba a bari ya ga shugaban kasa, ba a bari ya ga minista, ba a bari ya ga sabbe ne. In ya zo bakin ƙofa ture shi akai. Amma law aka sama alallahi la abarahu, in ya rance ma Allah, Allah zai barantar da shi. In ya ce na rance da Allah wani zai cin zaɓe, to Allah ya ce to bai da magoya baya, amma tun da ka rance bari a bashi. In ya rance da Allah wani zai samu kaza, sai Allah ya ce to tun da ka rance baka kunya, bari a bashi. Watan wancan wanne na me muhallin shahid, wanda ake dungujewa ga ƙofa ba a bari su shiga in sun taho. Don haka kila manyan mutane waɗanda ke musu addu'a sai wanda ya sa babbar riga da asake biyu da hular ƙwarai, ashe ba su ba ne. Wa'ancan waɗanda ba a bari su shigo ba, ashe su ne in sun rance ma Allah, Allah yana karɓar rantsuwarsu. Amma a duniya ba su da kima inda kowa. A duniya Allah yana karɓar rantsuwarsu, a duniya Allah yana karɓar addu'arsu. A lahira in an tafi su Allah ke ba babban rabo. Su ne ‘yan wuta za su neme su ko'ina cikin wuta ba su gane su ba. In suka yi wannan malana na rijalan kunna na udduhum min al-ashrar, in suka faɗi haka sai Allah ya buɗe musu sai su gansu can cikin aljanna. Mun ji mun karanto a can baya wanda ya ga ɗan uwa ne cikin aljanna. Mun ga In suka shiga ƴan ne su cikin aljanna, sai aljanna su ce wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Su tambayi su, su ce mu ga mu ne kuke gani a shari'a, abin da Allah ya muna alƙawari mun same da gaskiya, kuma kun samu abin da Allah ya muku alƙawari da gaskiya? Qalu bala, qalu na'am, sai su ce eh. Qalu na'am. Fa adhana mu'adhdhinun alla'natallahi ala zalimin, sai mai kira ya kira cewa la'ana Allah ta tabbata ga mutane wanda suke azzalumai. Saboda haka kakkare na mutum don ka gane da shiga te, ko ka kafi shi kuɗi, ko ka fi shi riga ƙwarai, ko ka fi shi matsayi da mukami, ko ka fi shi certificate, ko ka fi shi iya magana, ko ka fi shi iya wani yare. In wuta za su ce mai aljanna, ina mutanen da muke gani mu ne muka kidan su cikin ashararai mutane, attakhadhahum sukhriyan, shin izgili ne muke da su ba su cincinta izgili ba a duniya? Am zaghat anhumul absar, ko dai suna nan cikin wuta amma idon mu ne ba su gane su ba, kila saboda yawan jama'a ne ba su gane su ba. Lokacin za a buɗa musu gane su, sai 'yan aljanna su kira su, su ce mu mun samu abin da Allah ya muna alƙawari na gaskiya, kuma kun samu abin da Allah ya muku alƙawari na gaskiya? Su ce na'am. Sai Allah ya sa a yi shela cewa la'ana Allah ta tabbata ga wanda suka yi shirka a nan duniya. Shirkar da kuka yi a nan duniya ita hana ku samu abin da kuka samu. Sai Allah ya yi rantsuwa ya ce inna zalika la haqqun.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya ce inna zalika la haqqun, lalle lalle wannan labarin da aka bai gaskiya ne. Takhasumu ahlin nar, husumar da ƴan wuta za su yi kenan tsakanin su, su yi zage-zage tsakanin su, su gama su dawo su nemi mutanen da suke gani ba kowa ba ne, su ga cewa ko suna cikin wuta ashe suna aljanna. Baka wannan abin da Allah ya ba mu labari gaskiya ne, sai mu ƙara imani da shi, mu ƙara yadda da shi. Cikin abin da ke tabbatar da wannan sura, sura ce ta Makka, sai Allah ya ce kul innama ana munzir.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Sai Allah ya ce annabi ka gaya musu kul innama ana munzirun, ka ce musu ni ba kowa nake ba sai mai gargaɗi nake. Kaga duk abin da ke nuna cewa sura ce ta aljanna, lokacin sura ce ta Makka, lokacin da aka saukar da ita babu jihadi, ba a ce ai jihadi ba, iyaka ta yayi wa'azi yayi gargaɗi. Mina ne yake gargaɗi akan shi? Ya ce wa ma min ilahin illallah, kusan cewa babu abin da ya cincinta a bauta masa sai Allah alwahidu, wanda yake shi kadai, alqaharu, mai ƙarhi, mai yin yadda ya ga dama, mai karyawa yadda ya ga dama, shine alqahar. Kaga wannan yana nuna duk abin da ya kai wa'ancan wuta shine rashin yarda da wannan, shine Allah ya kawo ta. Misa ɗan aljanna aljanna da sun yarda da la ilaha illallah, sun yi aiki da la ilaha illallah, sun yarda da ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah, sun yarda da ita kuma sun yi aiki da ita, ba su bauta ma kowa da gaskiya sai Allah ba, ba su bauta ci kowa da sai Allah. Su kuma ƴan wuta misa su wuta rashin yarda da haka, rashin aikata haka. Don haka in mutum ya sa haka sai ya riƙe tauhidi gangam, ya riƙe yarda da Allah shi kaɗai gangan, kada ya yadda wani abu ya haɗu da tauhidi ne. Kamar yadda ni sha gaya muku, saɓon Allah mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci saɓon Allah gwargwado yadda zai yi, amma babban saɓon Allah shine shirka da Allah. Don haka gara ya kasance kayi wancan, kayi wancan, kayi wancan, amma Allah bai sami ka haɗa shi da wani wajen bauta ba. Allah bai sami ka ya ganka wajen wani kana roƙo ne abin da ba wanda ya cancanta a roƙai sai Allah ba. Allah bai same ka ba ka haɗa wani kana ganin daidai yake da shi ta hanyar jin tsoro ko tunanin zai amfane ka. Allah bai same ka a zuciyarka kana ganin wane ka cutar suwa, wane ka amfani suwa, wane ka basuwa, wane ka hanawa ba. A'a, ya same ka ka yarda shine annafi'u abbaru, shine wanda ke amfani, shine wanda ke cutar suwa. Ko wani yayi ma wani abu, to sababi ne kawai da kaddarwa ta Allah, amma dai Allah shine mai amfani, shine mai cutar suwa. Amma a same ka kana ganin boka shi zai faɗin abin da za a yi, kana ganin wani shehi shi ka basuwa, wani shehi shi ka maganin kaza. Kuma wannan aƙidun suna nan suna shiga cikin mutane ɗaya bayan ɗaya, ba sai ka faɗi ba, zuciyarka ma in kai itikadin wannan yana da haɗari. Kai tunanin cewa wane tare da Allah, ko wane kuna tare da shi, ko wane sai ta hanyar shi Allah ka baka, ko sai ta hanyar shi Allah ka baka, kuskure ne. Allah yana ba kowa, yana rabawa ya ba kowa. Don haka wannan abin Shine abin da ya jefa 'yan wuta wuta, shi abin da ya jefar da 'yan aljanna aljanna. Don shi bayan Allah ya sa 'yan aljanna aljanna, bayan Allah ya kawo labarin 'yan aljanna, ya kawo 'yan wuta, sai ce kul inna ma ana munzir, kace ni mai gargaɗi nake. Mi nake gargaɗi? Wa ma min ilahin illallah, babu abin da ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah, alwahidul qahhar, shi kadai ɗaya mai ƙarfi mai karyawa ba gaba, bai yin yadda ya ga dama. Haka babu mai yin yadda ya ga dama in ba guda ba. Wannan ce mai Allah alqaharu yana cikin dalilin da ke nuna shi kadai yake, domin alqaharu shi kai yadda ya ga dama ya karya ba gaba, yayi yadda ya so, ya fi ƙarfin kowa. Inda yana tare da wani da sai a ce shi ma wani yana yin yadda ya ga dama. Don haka wata ran law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da akwai wasu abubuwan bauta ba Allah ba da sun lalace, don wani zai ce ga inda nake so a karya, shi ma ɗaya ya ce ga inda nake so a karya. To amma da ya kasance guda ne, sai kasance yana karyawa ba gaba. Ce mai alƙaharu dalili ne na cewa alwahidu yake, ba a alƙaharu guda biyu. Ya yi alƙaharu guda biyu, ko match aka yi ya kasance saura team biyu sai a yi final, domin a samu guda wanda zai buge, sai a ce ya buge kowa, ya cinye kowa. Don haka inda akwai wani, to da har yanzu ba bai zan alkaharu ba. Amma zama ne alkaharu shine ya fi ƙarfin kowa, shi ka yankawa yadda ya ga dama, yadda ya ga dama ake yi. Duk wanda ya fi ƙarfin wasu, ya fi ƙarfin wasu, Allah ya fi ƙarfi ne, Allah zai kama shi, Allah zai karya shi. Shine ma'anar alkahar. Don haka alkahar tana nuna alwahid, tana nuna shi kaɗai yake. Wane ne shi wannan mutanen Makka in ba ku gane ba, ga siffa ce da kuka sani, rabbus samawati.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Sai Allah ya ce wannan shine rabbus samawati, shine ubangijin sammai, wal ardi, da ubangijin ƙasai. Dama shi sun san shi. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Dama shi sun san shi. Kun ga wannan kamar yadda muka sha faɗi, akai amfani da tauhidin rububiyya domin a tabbatar da tauhidin uluhiyya. Tauhidin rububiyya shine yadda da cewa Allah shi yayi halitta, Allah shi ke arziki, Allah shi ke sarrafa lamura. Dama ina maimaita waɗannan abubuwan, ina son ku da kuke cika wannan masallaci, kuke zuwa tafsiri, ya kasance ko abin da kuka fita da shi ɗai ciki, kun san tauhidin rububiyya, kun san tauhidin uluhiyya, kun san tauhidul asma'i was sifat. Ya kasance kuna da wani labina, kuna da wani bina'i, kuna da wani foundation da za ku aza a kai, bancin duk abubuwan nan da tauhidi da Qur'ani ke koya mana na tauhidi, yanzu akwai waɗannan basics. Akwai tauhidin rububiyya, shine tauhidin ka san Allah shine ar-rabbu, wato Allah shi yayi halitta, Allah shi ke azzatawa, Allah shi ke tasarrufi. Ka yadda da wannan, wannan duk mutanen Makka sun yadda da wannan, duk mushrikai sun yadda da wannan, in kristoci sun yadda da wannan, kowa ya yadda da wannan, in ba wanda ke inkarin akwai Allah ba. Yanzu ka san cikin kahirai akwai mai cewa babu Allah, wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, masu cewa ad-dahr kawai haka za mu yi, babu Allah babu. To wanda akwai su daban, dahariyun, atheists, wanda ba su yadda akwai Allah ba, wannan daban. To in ba su ba, wanda ƴan kaɗan ne, alamar duhu duk akwai su, amma ƴan kaɗan ne. To sauran kahiran duk sun yadda da rububiyya, sun yadda da Allah ya halicci sama, Allah ya halicci ƙasa, Allah ke arzitawa, Allah ke rayawa, Allah ke kashewa, Allah, wannan duk sun yarda da wannan. Wannan shi ake ma tauhidin rububiyya. Tauhidin uluhiyya kuma shine a bauta mai shi da tunda shi ka wa'annan ayyukan. Tunda kun yarda ba wanda yayi wa'annan ayyukan tare da shi, to shi da ya cancanta a bauta mai. Shine Allah ne yake kira, yake cewa kul inna ma ana munzirun wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Ku ce ni mai gargaɗi nake kawai, babu abin da ya cancanta a bauta mun face Allah, shi kadai yake, kuma shine mabuwayi mai karyawa mai ƙarfi wanda ya rinjayi bayi ne. Wannan shine tauhidin uluhiyya, kai yadda shi kadai ne shi cancanta a bauta mai. To me yasa? Saboda tauhidin rububiyya. Saboda me? Shine rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da kasai, kuma bainahuma, da abin da a tsakanin su, al azizu, mabuwayi, wanda ya buwayi bayi ne, ya buwayi bayi ne, don shi yayi sama yayi ƙasa yayi abin da a tsakanin su, bai nemi taimakon kowa ba, kuma babu bai neman taimakon kowa sai dai shi a nemi taimako ne. Amma al-ghaffar, bai yawan gafara ne. Don haka yanzu jawo hankalinku ne mutanen Makka, wannan Allah da ake faɗi mai yawan gafara ne. Ko yanzu kuka tuba, kuka ce mun bari, kuka ce mun yadda, to Allah zai karɓi tubanku. Don haka cewa al-ghaffar kira ne zuwa gare su cewa su zo su tuba. Bayan Allah ya gama wannan, sai Allah ya shiga wani labari daban da za mu ji, ya ce kul huwa naba'un azim.
قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
Sai Allah ya ce kul huwa naba'un azim, kace musu Qur'ani Babban labari ne wannan Qur'anin da ake ta baku, ba ƙaramin labari ne ake ta baku a ce ga yadda za a wa ƴan wuta. Ku ji duk kwanakin ga labarai ɗaya muka karantowa, mu karanto labarin Annabi Dawuda, mu karanto labarin Annabi Sulaiman, mu karanto labarin Annabi Musa, Annabi Isa, mu karanto labarin Annabi Yaqub, mu karanto labarin, duk karantowa ake. A karanto yadda ƴan wuta za su kasance an sun shiga wuta, yadda ƴan aljanna za su kasance an sun shiga aljanna. Labarai ne aka bai, haka ne, amma waɗanne labarai? Labarai ne masu girma. Don haka kul, ka ce, huwa, shi wannan Qur'ani, naba'un azim, labari ne mai girma, amma antum anhu mu'ridun, dai kuna kauda kai. Ana karanta muku kuna kauda kai, ba ku yadda da shi ba. Wasu suka ce kul huwa naba'un azim, labari ne da za a bai na farko wanda yake shine labarin halitta Annabi Adamu. A jerin saukar Alqur'ani wannan sura ita aka fara ba da labarin Annabi Adamu, amma bayan ta an ba da labarin halitta Annabi Adamu da suka yi da shaidan ne ya mai sujuda. Allah ya ba da labari cikin Suratul Baqara, Allah ya ba su a cikin A'raf, Allah ya ba su a cikin Hijr, Allah ya ba su a cikin Isra'i, Allah ya ba su a cikin Suratul Kahfi. Amma duk waɗannan surorin guda biyar sun sauka ne bayan wannan Suratul Sad. Don shi a wannan Suratul Sad da za a fara labarin halitta Annabi Adamu da kuma sa'insa da ta shiga tsakanin shaidan da yayi ma Allah ta cewa bai yi mai sujuda da kafa hujja da yayi, da kafin yanzu duk labarin da aka saka a Qur'ani ba a taɓa ba da wannan labarin ba, sai aka ce to ga wani babban labari za a bai, wanda yake labari ne na yadda aka halicci ɗan adam, labari ne na yadda ɗan adam ya kasance, da yadda ya shiga aljanna, da yadda Allah ya fi sai aljanna. Sai ya ce antum anhu mu'ridun, amma kuna kauda kai daga Qur'anin, bale ku tsaya ku ji yadda labarin yake, ku da za ku ɗauki izna ku yi amfani da shi. Sai Allah ya ce ma kana liya.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Allah ya ce ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la. Annabi ka gaya musu ni ban da ilmi da abin da ya auku a sama inda jama'a da as-sama na mala'iku. Wato wannan labarin da nake baku na ga yadda za a yi na wuta da na aljanna, ga yadda annabawan da suka wuce, da labarin halitta Annabi Adamu da zan baku, da hissai wuta da aljanna da aka yi, da hissai Annabi Adamu aljanna da aka yi, da wuta da aka halitta shaidan da ita, da jayayyar da aka yi, dubban nan aka yi. Ya ishe ku ku yadda cewa abin da nake gaya muku wahayi ne. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, ni fa banda ilmi da mala'ul a'la, mala'iku da as-sama, dubban da ilmi da su, idh yahtasimun, lokacin da suke husuma tsakanin Annabi Adamu da shaidan, lokacin da Allah ke ce ma shaidan yayi yana cewa bai yi. To duk ni ban da wannan ilmi. Me ya nake in samu wannan ilmi? Labari ake bani. Don haka wannan ɗaya ya isa ku gane cewa ni manzo ne, ni aiko ne aka yi. Don shi ake ban waɗannan labaran ɗaya bayan ɗaya ina baku. Littafin labari nawa aka yi kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Littafin masu tatsuniya nawa aka yi? Ina tatsuniyar su, ina labarin su? Baya nan. Amma wannan kaɗai ake zuwa a karanta a samu lada, a karanta a wa mutane, a karanta a yi sharhi ne, a karanta a fassara shi. In ana wa littafin komai sharhi, ba taɓa ganin an wa littafin tatsuniya sharhi ba, baya buƙatar sharhi. Tatsuniya ce kawai a faɗi mutane su tashi. Wannan ɗaya yana nuna cewa Ƙur'ani gaskiya ne, Ƙur'ani daban ne. Waɗannan labarun da ake bai su na gaskiya ne. Waɗannan labarun da aka bai bancin zaman su na gaskiya, akwai manfa tsakanin su. Shine Allah ya ce ka ce musu ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, ni ban da ilmi da mala'iku da halittu da as-sama, abin da aka yi tsakanin Annabi Adamu da shaiɗan, abin da aka yi tsakanin mala'iku da Annabi Adamu na za a halicce shi, abin da aka yi tsakanin Allah da shaiɗan na cewa ya mai sujuda yayi, ban da wannan ilmi. Idh yahtasimun, lokacin da ake wannan husuma. To ya aka yi ni sani? In yuha ilayya.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Ya ce ka gaya musu ga inda ni samu nawa labari. In yuha ilayya, babu abin da ake min wahayi, wata na samu wannan sai ta wahayi, illa annama ana nadhirun mubin, sai cewa ni mai gargaɗi nike bayyananne. Nan su ayan wa mutane gargaɗi bayyananne, kuma babu gargaɗi bayyananne da ya wuce wannan ayoyin da muke ta karantawa na Qur'ani, a gaya maka falla falla ga yadda za a yi da 'yan aljanna, ga abin da aka yi musu tanadi, 'yan wuta ga abin da aka yi musu tanadi, sannan ga abin da suka yi suka samu wannan sakamako, su ma wa'ancan ga abin da suka yi suka samu wancan sakamako. Don haka in yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin, ba abin da ake min wahayi face cewa ni mai gargaɗi nike, kuma gargaɗi bayyananne, kuma ina wa mutane gargaɗin Kuma duk abin da aka yi min wahayi ga yana ina faɗi. Yanzu wannan labarin na husuma da aka yi sama tsakanin mala'iku da Allah lokacin da zai halicci annabi Adam, tsakanin shaiɗan da Allah lokacin da aka ce ma shaiɗan yayi mai sujuda. Abinda husuma shine wannan ya faɗi ga yadda za a yi, wannan ya ce da haka aka yi. Haka aka yi da Allah da mala'iku cewa zan halicci ɗan Adam, suka ce za ka halicci wanda zai yi kaza, zai yi kaza. Haka aka yi da shaiɗan cewa kai mai sujuda, zan yi sujuda ga wanda ya ce kaza, wanda aka yi kaza da kaza. Wannan shine yahtasimun, shine husumar da Allah yake faɗi. Sannan ga nan zai ba mu labarin ta cikakke, shine wuri na farko a surorin da suka sauka inda Allah ya ba da wannan labari. Idh qala rabbuka.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
To labarin ya fara ya ce iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka ambatan musu lokacin da Allah ya faɗi ga mala'iku, lokacin da Allah ya ce ma mala'iku inni khaliqun basharan min tin, zan halicci wani mutum daga ɗin, daga laka, daga turbaya, shine annabi Adam. Fa idza sawaituhu, in daidaita shi ya zama mutum, ya daidaita sura ce ta kammala, wa nafakhtu fihi min ruhi, sannan ni busa mai daga ruhina. Kaga ba annabi Isa kadai ne ruhullahi ba, Annabi Adamu ma ruhullahi ne. Inda annabi Isa ya cincinta a bauta mai don yana ruhullahi, da Annabi Adamu ma ya cincinta a bauta mai don yana ruhullahi. To dukkanin su ba wanda ya cincinta a bauta mai, dukkanin su bayi ne na Allah. Yace wa nafakhtu fihi min ruhi, ni busa mai daga ruhina, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi gare shi kuna sujuda, ku faɗi gare shi kuna sujuda. Idan ni busa mai rai, ni daidaita shi, ku faɗi gare shi kuna sujuda. Wannan umarnin da Allah ya wa mala'iku a nan da yake shine kissa ta farko, Allah bai ba da labarin ni mala'iku suka mai samma Allah ba, sai Allah ya taƙaice kissa a nan kuma yadda ya ba mu ita a shimfiɗe a cikin suratul Baqara. Sai Allah ya ce mai fasajadal mala'ikatu kulluhum.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Allah ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku dukkaninsu suka yi sujuda. Wannan akwai taukidi ciki har kala biyu. In Allah ce fasajadal mala'ikatu, mala'iku suka yi sujuda da alif da lam, fasajadal mala'ikatu, alif da lam in tana zama listigraqil jins, sai a gane cewa dukkanin mala'iku suka yi sujuda. Amma sai Allah ya ce kulluhum, dukkaninsu, domin a ƙara nuna ma dukkaninsu, sai Allah ya ƙara cewa ajma'una, tarsashin su dukkansu kuma. Haka da kulluhum da ajma'una duk taukidi ne na cewa mala'iku dukkaninsu suka yi wannan sujuda da Allah ya ce. Kun ga su da suka kawo mai kamar da Allah ya ga mana cikin suratul Baqara cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Da suka kawo mai da Allah zaka halicci wanda zai banna bayan ƙasa, wanda zai zubda jina ne, da Allah ya ce musu na san abin da ba ku sani ba, sai suka yarda su. Kaga su jayayyar su ba jayayya bace, ba girman kai ba ne. Su sun faɗi abin da suka sani. Su Allah ya sanar da su wannan halitta in ni ta za ta yi, za ta samu, za ta yi ɓanna cikin ƙasa, za a yi kaza. Sai su ganin cewa ya Allah, to ga mu muke bauta maka, mu muke maka tasbihi, mu muke tsarkake ka, don me za ka kawo inda za su yi ɓanna? Don haka su da Allah ya gaya musu na san abin da ba ku sani ba, dama sun saka, sai suka yadda, sai suka miƙa wuya. Don haka fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku dukkanin su suka yi sujuda. Don shi wancan cewar da suka yi za a yi kaza ba na inkari ba ne, ba na girman kai ba ne, na kawai neman ƙarin bayani ne, saboda su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Haka suka yi sujuda dukkanin su, amma sai kangarare illa iblisa, sai iblisa wanda yake da tare da su yake, istakbara, shi kan yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin waɗanda suka butulce suka yi kafirci, ya ce shi kan baya yi. Me yasa baya yi? Ga yanan kisa Allah ya ba mu labari. Qala ya iblisu ma mana'aka.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
أستكبرت أم كنت من العالين؟
Sai Allah ce ya Iblisu, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Ya kai Iblisu, mi ya hana ma kai sujuda da abin da ne halitta da hannuna? Wani girma da karanci na Annabi Adamu. Na farko, Annabi Adamu shi Allah ya busa mai daga ruhi ne, ba mala'iku aka umuta su busa mai ba. Mu kuma ɗiyan Adamu gaba ɗaya mala'iku ake umuta su busa muna rai. Idan mutum ya kai kwana 40 yana nutfatan, sannan kwana 40 yana alaƙatan, kwana 40 yana mudghatan, sannan sai a aiko da mala'iki. Mala'iki shi ka busa ma ɗan adam rai, amma shi Annabi Adamu ba mala'iki ya busa mai rai ba. Bambanci na farko kenan, don haka an halce shi. Na biyu, Allah ya ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Mi ya hana maka kai sujuda da abin da ni halitta bi yadayya, da hannaye na guda biyu? Wannan ya nuna Allah shi ya halicci Annabi Adamu da hannaye ne guda biyu, sabanin su yan Adam ba Allah ya halicce su da hannaye ne guda biyu ba ne. Allah ya halicce su da kun fayakun, Allah ya halicce su da wani sababi da ya sanya na su kasance kwana 40 nutfatan, su kasance kwana 40 alaqatan, su kasance kwana 40 mudghatan. Shi Annabi Adamu duk bai zama haka ba. Annabi Adam bai taba zama nutfatan ba, sannan ya zama alaqatan, sannan ya zama mudghatan, sannan aka aika mala'iki ya busa mai rai. A'a, shi Allah ya halittai da hannuwa ne, bayan ya daidaita shi sai Allah ya busa mai rai. Haka wannan shine bambancin asalin halitta tai da kuma asalin halittar iyanai. Shi an halittai da Allah ya halittai da hannaye ne guda biyu. Sannan wannan akwai tabbatar da siffa hannu, cewa Allah yana da hannaye guda biyu, yadda Ahlus sunna suke tabbatarwa. Wannan yana cikin tauhidul asma'i was sifat, tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kai ne na sunaye ne da siffofi ne, ba tare da an kamanta ba, ba tare da an ce a an ce yana da hannuwa ya zai irin ɗan adam ko ya zai a'a, hannuwa ne ba irin na ɗan adam ba ne. Waɗanne iri ne bila takyifin, ba mu tambaye waɗanne iri ne. Ya faɗi mun yadda Allah yana da su, kamar yadda ya ce yana ji yana gani, kuma mun san ‘yan adam suna ji suna gani. Ba mu ce to a'a, ba za a ce Allah yana ji ba, bai kamata ya zan Allah yana ji ba, saboda me? Saboda ɗan adam yana ji. Bai kamata ya ce ɗan adam yana gani ba, Allah yana gani ba, saboda me? Saboda ɗan adam yana gani. Allah da ya ambaci cewa yana ji yana gani, shi ne ya ambaci cewa ɗan adam yana ji yana gani. Don haka Allah da ya ambaci cewa ɗan adam yana da hannu, Allah shi ya ambaci cewa shi ma yana da hannu. Don haka mun yadda Allah yana da hannu, wannan siffa ta ce. Don haka Allah ya tambaye Iblis, ya Iblisu, me ya hana kai sujuda ga abin da na halitta da hannuwana? Astakbarta, shin girman kai ne? Am kunta min al'alin, ko kana cikin waɗanda suke ganin suna sama, don haka kowa na ƙasa gare su? Shi ma min al'alin yana cikin nau'in girman kai ne. Kaga ni kan ban duka ma kowa, ni kan ba wanda ya isa in duka mai, irin dukawa wadda Allah ya umuta ka duka mai, irin wannan ne ya kai ka haka? Qala ana khairun minhu.
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ɗaib, za mu tashi gobe a nan inda Allah ke ba mu labari na dalilin da ya sa shaiɗan Iblis ya kangare, ya ƙi yadda ya yi sujuda ga Annabi Adamu. Duk wannan domin na kangara da girman kai da hasada suna cikin abubuwa na farko da aka saba ma Allah da su a sama. Hasada, tashi kamar zai faɗi dalili sai ya ga cewa ai na fi shi, irin abin nan da ke aukuwa yau na cewa wane za a ba sarauta, wane za a ba mulki, wane za a ba kuɗi, gidansu wane za a tadda mallami, gidansu wane. To irin wannan abin dai na hasada shi ya hana shaidan ya yi ma Annabi Adamu sujuda, da kuma girman kai da Allah ya ambata. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littattafan mu. Akwai neman taimakon marayu yau ko? Jiya ba mu nemi taimakon marayu ba, don haka yau za a tashi a nemi taimakon marayu. Akwai kuma wanda aka samu, za a faɗi me aka samu, sannan kuma za a faɗi me aka samu, sannan sai a karanta tambayoyi kafin a gama neman taimako a nan. Alaramma, muna ma barka da zuwa. Ga Alaramma Filabi ya taho, muna ma barka da zuwa Alaramma. Ahlan wa sahlan.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. Waɗanda suka ba da gudunmuwa cikin akawun a yau 16 ga watan Ramadan, akwai Hafsat Bala, yake Hafsat Baba 5,000, Zainab Muhammad 5,000, Abdulhamid Ramatu 5,000, Aisha Umar ita ma 5,000, Muhammad Usman 5,000, Adamu Jummai 5,000, Musa 10,000, Fatimata Muhammad 30,000, Garba Suleiman 10,000, Ummu Salma Ibrahim 5,000, Muhammad Aisha Umar 5,000, Asiya A Dogara 5,000, Adam Sadiq Adam 10,000, sai wani bawan Allah da bai rubuta sunansa ba 5,000. Allah ya saka mu kowa da alheri. Mai tambaya ta farko yana cewa ko ya halatta ga mai tarawihi ya yi du'a istifta da isti'aza da basmala a kowace raka'a biyu?
Yana halatta ga mai salatu tarawih yayi du'a istifta a kowace raka'a, kowace raka'a, ko mai sallar dare shi kadai yana ga damar yayi du'a istifta a kowace raka'a biyu yayi ya sallame yayi du'a istifta. Su isti'aza da basmala su sai yayi su a kowace raka'a, su wannan babu iskali. Amma du'a istifta ce wasu mallamai ke ganin du'a istifta in aka sallame in za a koma kabbarta wata sallah, to wata sallah ce daban wadda ita ma tana buƙatar ta du'a istifta. Kan cewa du'a istifta mustahabbi ne, ba dole ba ne sai an karanta. Wallahu ta'ala.
Na tambayar ta biyu ce, malam ka ce ruwan da suke fitowa mace malamai sun yi saɓani a kai. To amma malam ban ji ka yi tarjihi ba domin mu san wane ne ya fi zama daidai.
Abin da ya fi zama daidai shine cewa suna hana sallah, matsayin su matsayin jinin biki ne, su ne wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai. Na gaya muku Ibn Qudama ya ambaci wannan a cikin Al-Mughni, kuma ya ambatai da kusan nan mafi yawa. Don haka mafi yawa kuma mafi rinjaye shine abin da yake fitowa ga mace kafin haihuwa na kwana 2, kwana 3 na zaki da yake fitowa, matsayi ne matsayin jinin nifasi ne. Don haka sallah ta faɗi gare ta, ba sai ta ranka ba, ba za ta yi ba. Sannan kuma azumi ya faɗi gare ta, in tana yi ne to za ta ranka shi. Wallahu ta'ala.
Wannan yana cewa kowace rana ya kwanta da safe ko da rana sai ya dinga ganin ƙadangaru saman jikinsa. Ya ce kullum hakan yake gani kuma yana jin tsoro, malam ko ya halatta ya kashe su?
Yana me?
Yana ganin ƙadangaru na hawan jikinsa ya kwanta da rana ko da safe yana kwana. Shi nake cewa ya halatta ya kashe waɗannan ƙadangaru.
Kadangare bai cikin dabbobin da aka umurta da kashewa. Za ka tashi ka bar musu wuri kawai ka taya ka. Kuma in ka yi aure ƙadangaru ba su shiga ɗakin amarya. Kawai ga alama masallaci ne kake zuwa ka kwanta, kila masallacin ku kuma gyaran mu bai kai can ba kila, sai ƙadangaru su shigo su hau kanka. To ɗakin Allah kake, ɗakin Allah su kaka kashe su kawai, ka koma ka gehe ka kakkaɓe ka tayyaka, amma kaka kashe su. Ƙadangare baya cikin abin da aka dabbobin da aka yi umarni a kashe, za ka kaka kashe su. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai wannan tambaya ce Allah ƙara malam takawa. Ce malam don Allah a yi ma lecturers wa'azi. Ya ce sai cikin azumi suke ƙara tsanani, kuma gashi Ramadan watan rahama ne, kuma su ma suna son Allah ya musu rahama.
Na farko dai lecturers muna roƙo Allah ya sa a ƙara musu albashi. Wallahi suna cikin wahala, Allah ya sa a ƙara musu albashi dukkanin su ba su taɓa zama cikin damuwa ba kamar wannan lokacin. Allah ya sa a gwamnatoci daga federal government zuwa state government su waiwayo su, a ba su abin da suka cancanta. Dama sun tafi suna ta wahala da mutane. Sannan su ma su ji tsoron Allah su sassauta cikin azumi. Kai kasu sauke haushin su ga ɗalibai cewa rana ta yi zafi su ba mu yi musu hisabi, don haka su suwa wasu hisabi mai tsanani. Don haka da lakcarori da duk wanda yake da wasu mutane ƙasa dai su sassauta. Kun ga wasu wurare ma'aikatu duk an rage wajajen a lokutan aiki. To wannan ya nuna cewa akwai rahama da tausayi a rage lokutan aiki. Wasu wajaje duk an rarrage awoyin aiki, wani lokaci an mai sai wani wuri ƙarfe 2, wani wuri an rage awa 1, wani lokaci an mai sai har 12. To duk wannan tausayi ne da na sama ka yi ga na ƙasa, zaka su ma su ji tsoron Allah su sassauta ma na ƙasa gare su, a yi abu sai su musamman cikin azumi. Allah ya ba mu ikon kamantawa duka, wallahu ta'ala.
Wannan ce malam tafiya ta kama shi zuwa nema, ya sanar da iyayensa da iyalansa, bayan tafiya ba sake jinsa ba har bayan shekara 3. Sannan ya kira iyayensa ya sanar da su cewa Su yi haƙuri, bai samu kira ba saboda baya da waya. Sun sanar da shi cewa matarsa ta tafiyarta. Sun ce mai an ɗaura mata aure da wani. To malam ya ce ya aure ne?
Wannan sai kotu, alƙali kaɗai zai iya walwale wannan. Dole sai an ji gefe guda biyu. Na farko, mijin da baya nan, mata za ta yi wata 4 ne da sadda ta ɗaga zuwa ƙara. Don haka idan miji ya yi tafiya, ya yi shekara 10 bai nan, sai mata ta tafi kotu cewa bai dawo ba, an tabbata yana nan amma dai bai dawo ba, ya ƙi kusantar ta. Wannan shine sai a yi musu hukunci, a ce to wata 4 daga wannan lokacin, in ya ce bai kusantar ta kenan ko bai zo ya kusance ta ba, wata 4 za a basuwa. Amma in ba ita kai ƙara kotu ba, to ba a iya yanke hukunci. Don haka duk wanda mijin take tafiya wani waje ba a san inda yayi ba, ko dai a yi mai hukuncin mafqud, to babu mai wannan hukuncin mafqud sai kotu. Don haka sai ta tafi kotu, kotu za ta ba ta takarda cewa ta sallame ta, duk binciken da aka yi, duk tunanin da ake, mijinki baya ne. To in ta je ta yi wani aure, to lokacin auren yayi ko ya dawo, babu wani abu da za a yi. Amma in ba kotu ba ta raba auren, in ba kotu ta ba ta izini ba, to akwai matsala sosai, baya halatta gare ta ta tafi ta tafiyarta ko iyayenta su aurar da ita ga wani. Don haka wannan kira ne, akwai mutanen da ke haka da yawa. Wannan kira ne ga iyaye wayanda diyarku tana aure wani gida ba a ji labarin mijin ba, ya kawo wani ya dawo ya ce muku yana ganin ne Lagos, an tabbata bai mutu ba. Wani ya ce a ina Kano, wani ya ce kila ma miji ne wanda yana buga ma wasu waya amma ya fita batun mata ce da waye. To kotu ake zuwa, sai kotu ta ba da hukunci cewa wata kaza in yayi bai dawo ba, lokaci kaza in ba ji ɗuriya ce ba, to an sake ki. In an yi haka an huta, babu wani iskali. Ko ya dawo kotu ta raba auren, don haka babu yadda zai yi. Yafi a ce ku kuka raba. Yanzu in ya dawo yana da yancin ya jayayya, shi ma ya kai kotu, alƙali ya diba ya gani auren na biyu an yi shi akan daidai ne ko kuma yana da ta cewa. In alƙali ya tattara su su biyu, lokacin zai iya fidda hukunci wanda a tabbatacce. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambayoyi shi kenan, sai wani bawan Allah ya ce da Allah yana neman a sa iyayensa cikin addu'a da karan kansa.
To a samu duka da iyayenmu cikin addu'a. Muna roƙo Allah ya karɓi ibadun da muke yi, Allah ya yafe zunubanmu, masu rashin lafiya cikin su Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu, mu ma Allah ya rahamshe mu idan tamu ta zo, Allah ya gafarta zunubanmu ƙanana da manya, na bayyane da na asirce, Allah ya ɗaga darajojinmu, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana son shi, ya ƙara mana son annabin shi, ya ƙara mana tsayuwa akan sunna annabi shi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Sokoto, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Zamfara da Niger da Kaduna da Katsina da duk inda ake fama da rashin.